تزول حتى أبشر بالقبول، أحزان قلبي لا تزول حتى أبشر بالقبول، وأرى كتابي باليمين وتقر عيني.
Masu sauraro a ciki da wajen Daular Usmaniya a daidai wannan lokaci, assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokacin, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin nan na fassarar mafarki a musulunci, wanda yake zo muku daga nan gidan rediyon Garkuwa FM kai tsaye, inda ake wato tattaunawa akan abin da shafi fassarar mafarke-mafarke, amma bisa gundarin koyarwa ta addinin Islama da kuma koyarwa ta shugaban halitta manzo sallallahu alaihi wasallam. Sunana Nasir Ibrahim Jambuzu, a yau ni ne zan jagoranci shirin da yadda Allah.
أبشر بالقبول، أحزان قلبي لا تزول حتى أبشر بالقبول.
To mai sauraro, idan dai baka manta ba, har yanzu muna nan ne akan usulu ta'birin ru'ya tare da Malam Abubakar Aliyu Yakubu Goberawa, wanda kusan shine yake sharhanta muna abubuwa da kuma matakai da sharuɗa da malamai suka gindaya ga abin da ya shafi fassarar mafarki. Insha Allahu yanzu mun zauna tare da Malam. Akaramakallahu, barka da sake juyowa a cikin wannan.
Barka.
Madalla. Malam, kahin ta kai mu ga ɗaukar wato saƙonni da al'umma suka turo na mafarke-mafarken da suka yi, ina ga za mu ɗora daga cikin waɗannan usula da kuma sharuɗa da kake karanto muna a wato tun makon da ya shuɗe kenan.
Gaskiya ne. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du, assalamu alaikum ya jama'atul muslimin.
Wa alaikum assalam.
A kamar da satin da ya gabata muna cikin bayani ne kan abin da ya shahi usulu ta'birir ru'ya, amma kan gehen abin da ya shahi duwar wasu Da kuma tasirin duwatsun.
Duwatsu haka.
Kuma mun yi magana cikin wasu duwatsu waɗanda suke shahararru ne a cikin addini, waɗanda Alkur'ani ya yi magana su, wasunsu kuma hadisai ingantacci na Annabi sallallahu alaihi wasallam sun yi magana a kansu. To kuma abin da mu yi ba ciki abu guda ne, shine su kuma waɗannan duwatsu waɗanda su ba su da wani bayani cikin Alkur'ani, babu shi a sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai dai tarihi ingantacce na musulunci ya zo da su. To su abba mu yi bayani kansu ba, amma dai bayanin nasu yana da zurfi, muna son mu cira ta zuwa ga abin da ya shahi gulabe.
Gaskiya ne.
Kowane dai muna ɗan tattabawa ne, ba sai mun kai ƙarshen shi ba.
Mun baro ɓangaren duwatsu, za mu shiga gurabe ko gulabe ko ƙoramu.
Eh, gulabe akwai su malaman tabirin ru'ya sun ce yana daga cikin usulu tabirin ru'ya, ana so malami wanda yake fassara mafalki ya san gulabe na duniya waɗanda Alkur'ani ya yi magana da su, da kuma waɗanda suna ta kawo, da kuma matsayinsu da ajaib ma da suke da su, wato abubuwa waɗanda suke
Wato kamar dai sharaɗin duwatsun na cewa ka san hukuce-hukucen duwatsun da Ƙur'ani ya zo da su, da kuma waɗanda hadisai suka zo da su, da ma kila wanda malaman tarihi To haka.
suka zo da su ingantacce. To shine su malaman tabiyar ru'ya suka ce kamar irin gulabe waɗanda Alkur'ani ya zo da shi, irin Nil ɗin nan.
Kogin Nil.
Nil wanda yake ƙasar Masar. To shi ma kai ne ana so za ka san abin da ya shafi gulabe da waɗanga da Ƙur'ani ya zo da su da waɗanda Ƙur'ani bai zo da su ba, kuma jumla za su ba abu ma'ana. A wajen malaman fassara mafalki, in an ce, in an ga misali an ce albaharu, to ana nuhin teku. To su ga wajen su ibtida an harko da an haɗe shi, abin da an matsayi ne gare su, ya nuna cewa wani babban basarake ne.
To wato shi mafarkin gulbi ko teku, to
an kai mahulkin teku, to ya nuna cewa wani babban basarake ne, wanda shi wannan basaraken babu wani na gaba gare shi. Ba shi da wani wanda a gaba gare shi. Shi suke sun ka ce to an ka ga teku shi ne. Domin akwai wani malami ɗaya daga cikin malamai waɗanda suke sun shahara kan fannin ta'abirin ru'ya, a cikin wani nazumi nashi da ya na waƙe yana cewa wal baharu sultanun wa dunahun naharu. Wato shi gulbi, teku, Yana nuna sulɗanin wani babban basarake ne wanda duk sarakuna ƙarƙashinsu suke. Wa dunahun naharu, yace shi ko wanda bai kai sarkin wancan ba wanda an ka ce duk sarakuna ƙarƙashi ne suke, yace to ita ko ƙorama ita haka nan. Domin ga luga ta Larabci, in an ce a sultan ana nuhin wanda babu wani ƙarƙashi, bai ƙarƙashin kowa.
Na sama ga kowa.
Shi mai mulkin, shi basarakin. Yanzu misali kamar irin nan mu gare mu, in an ce sarkin musulmi babu wani wanda yake nan yankin ƙasa ga babu wani wanda a ƙasa gari.
A daular Usmaniya babu
To shi suka ba wannan cewa in an ga teku to iri ne ne.
Bai iya kamar misali mallam, tunda an samu canjin zamani da lokacin zai koma shugaban ƙasa?
Eh, yana komawa, amma ya ta'allaka ga mai maholki. Misali yanzu sai wani mutum sai ya mafalkin gashi ya shiga cikin teku ya yi iyo ya hita, bai wahala ba, lahiya lau ya shiga ya hita. Sai a diba sai a ga mutumin na ma'aikacin gwamnati ne, kila ma federal government shi ka aiki. To nan tawilin ya tashi daga misali a ce mu nan gare mu sarki musulmi ya koma ga shugaban ƙasa, don shi yake da alaƙa da shi.
Haka.
Shi kuma wanda ya yi irin wannan, wanda an ka bincika an ka ga shi na da hulɗa da wani, da misali irin shi sarki, to sai a ce shi ne. Amma dukan matsayinsu guda ne. Matsayinsu guda ne, an samu canjin lokaci. Kawai dogarai na sarki a awan matsayin 'yan sanda suke.
Gaskiya ne.
In yanzu wani mahulkin dogari ya zo biɗa ta yi, yana yiwa ɗan sanda shi zo biɗa ta yi, domin matsayin dogari matsayin ɗan sanda. Illa can inda an ka hito dori su annan kuma lokacin da ilimin ta'bir ru'ya ya shahara ya komi suwa akwai babu wannan.
Saboda haka bisa gare su zai yi
To ma da bisa ga to ai za mu kai ga abubuwan da sun ka shigo daga baya waɗanda ilhaƙin su ake yi, ba su da asali, shigashe su ake yi, babu asalin su can. Sai dai akwai ɗan musamman su za mu kai cikin bayanin cikin usulu ta'birin ru'ya na abubuwan da canje-canjen da aka samu.
To Allah
insha Allah. To sai muka ce to misali mun ce sai Qur'ani ya zo da abu, shi an mataki na farko su malaman fasara mafalki Qur'ani suka fara mai da hankali gare shi. To irin Nil shi Qur'ani ya zo da magana shi kan wajen nutsar da Fir'aunu da jama'a shi da sauransu. To in mutum ya mafalkin gashi ya ɗibi ruwan Nil ya sha, to abinda malaman fasara mafalki suka ce zai samu zinari mai yawa gwargwadon samu gwargwadon shan ruwan da ya yi na shi wannan gulbin na Nil. To kuma su malaman fasara mafalki sai sun ka ce to kuma ana son ya zamanto ajaib in gulbi yana da wani abu na ban mamaki, don dole zai tahowa tawili ne wani lokaci zai shigo. Domin zaka mulki ba kai ka tsara makan kawai da zaka yin shi ba. Shi dai mai hasarar mulki yana jiran wanda dukkan faɗi zai bi iltimasi ya ɗibo.
Haka.
Akwai wani gulbi da a cikin ƙasar Yaman yana da wani abun ba mamaki wanda duka ba a samu gulaben da suke da shi ba sai shi kawai. In rana ta hito da gabas, to ruwa ne za su kama gudana ta gabas ɗin.
To.
In kuma tattaye ta faɗi yamma, to ruwa ne za su kama gudana ta yamma.
Na'am.
Misali rana ta hito sai su wato inda duk rana take biyar ta suke yi.
Haka.
To wannan ajaib din shi ma yana da muhimmanci. Shi kuma za a kai ga bayanin kuma abubuwan da suka kumsa na jirage ruwan, namun dajin da a ciki, namun ruwa da a ciki, su ma kansu suna da ajaib sosai.
Nasu abubuwan ban al'ajabi kenan.
Su ma za mu yi magana kansu.
To Allah
To in mutum ya mafalkin misali igiyar ruwa, ita ko an ce sojoji ne na shi basarake, wanda mun ka ce babu kamata shi wannan basaraken, to sojoji ne nashi. Kuma sun yi unhwani da aya ta Alkur'ani wadda Allah madaukin sarki lokacin da an ka nutsar da jama'a Annabi Nuhu alaihi salam, dan shi Annabi Nuhu ya ce mai kahin ruwa su haye ko ina, don shi Annabi Nuhu Ubangiji ya haɗa mai kowa bai hita in ba waɗannan mutanen ba da tare da shi. To shi na sai ya kira ɗan shi ce ya zo, sai ɗan shi ce a ban zuwa, ina da sa'awi ila jabalin ya asimuni min alma.
Na'am.
To shi na sai ɗan ya ce shi dutse zai taya shi yana ganin wa dutsen zai iya hana ruwa, bai san har dutsen sai ruwan sun haɗe shi da kusan zira'i 40 ba.
Wato zai hau dutse. Sai ya kare shi daga Subhanallah.
Ga wani ƙauli na malaman tafsiri wasu sun kace a sai sun haɗe shi da zira'i 16, 15. To sai shi Annabi Nuhu alaihi salam ya ce mai qala la asima al-yawma min amri llahi illa man rahima wa hala bainahum al-mawju fa kana min al-mughraqin.
Na'am.
Ya ce wala yau babu wani wanda ka iya tsare ka daga al'amarin Ubangiji, shine azaba ga da Allah ya aiko ta ruwa. To babu mai iya wani abu illa man rahima, sai waɗannan da na yi imani suna Allah ya yi jinƙai, su ɗaya zai bari, amma bancin su ba a barin kowa. To suna haka suna tattaunawa, sai Ubangiji ya ce wahala bainahumul mawju, sai igiyar ruwa ta shiga tsakaninsu. Da igiyar ruwa ta shiga tsakaninsu, fa kana minal mughraqina, sai shi wannan dan da Annabi Nuhu an ka nutsar da shi. To sai sun ka ce wani lokaci tana iya zama igiyar ruwa ta zama sojojin shi wannan basarake, wani lokaci kuma azaba ce za ta zo ma mutum. To kamar dai wada suka ci gaba da bayani haka nan, to sai abin da ya shahi idan mutum ya mafalkin ya ɗibi ruwan teku ya sha, ya nuna cewa zai samu wata dukiya ta gehen wani mai mulki wanda yake babban masaraki ne, na da mulki sosai, zai samu dukiya ta gehen shi. Shi ko basaraken kanshi sai ya yi maholkin. Misali basarake babba sai ya maholkin gashi ya shiga teku yana iyo, amma igiyar ruwa tana hana shi ya iyo da ya kamata. To ya nuna zai yi hada da wani basarake mai ƙarfi sosai, amma kuma in ya samu ya hita ganga, ko da ya sha wahala, zai samu rinjaye kan Domin wannan igiyar ruwan sojojin wancan ne, ruwan shi kuma wannan ne suke tare da shi wanda yake abin ga.
Zai galaba.
To haka suka tsatsara abubuwan dai, muna ɗan ɗiba ne kaɗan kaɗan don mu amsa mutane
To wannan haka shike, masu sauraro, jawabi kenan da ya danganci usulu ta'abirin ru'ya tare da Malam Abubakar Aliyu Yakubu Goberawa, wanda kusan shine yake sharhanta mana waɗannan muhimman bayanai. Kusan dai kakka manta, kakke manta kuma masu sauraro, shi karan kai ne wannan wato jawabi ko kuma sharhi da malam yayi ya danganta daga yanayi da ka yi mafarkin, wanda kana buƙatar kila bayan ka yi ka samu wasu tambayoyi da za a yi ma saboda a iya ɗabbaka shi a inda ya dace. Yanzu za mu ɗauki wato saƙonnin da kuka turo mana ta hanyar wato wayar saƙo 07060636692. Wannan ita ce kuma har wala yau lambar da za ku ci gaba da turo saƙo a kanta, la'alla ta text ko kuma ta WhatsApp, 07060636629. Malam, ga saƙonni dai sun wato shigo. Ga wannan yake ta: "Salam malam, don Allah a fassara min mafarki na. Mafarki ina tahiya ba takalmi, kuma ni mace ce, bani da aure."
To ita mace ta mafalkin tana taya babu takalmi, ba ta da aure, yana nuna cewa wani lokaci za ta yi auren ne. Wani lokaci kuma yana nuna in ba a ga tsananin zahin rana ba lokacin da take tahiyar, to yana nuna waccan magana cewa za ta samu ta yi aure. In kuma an gani tana da haraka, kilan misali ta yi karatu ko tana wani aiki, to kuma samun ɗaukaka ne, don waccan magana ta Annabi Musa alaihi salam da Ubangiji ya ce mishi ya ɗebe takalman shi don yana wani rahi mai tsarki.
Na'am. To Allah shi samu dace. Assalamu malam, shi ya ce yana gidan yari kuma yana yawan mafarkin ya hito. Da Allah yana fassara.
Sakin shi za a yi.
To Allah shi sa a sake shi ɗin kuma ya dace. Assalamu mai gabatar suwa, yana wa malam barka da zuwa. Malam, ni ce ko kuma ita ce ya ta yi maholkin tana alwala har sau biyu a cikin maholki ɗaya. Sannan kuma ne maholkin ina karatun Fatiha hannun halka ina yin ta a bakina. Malam, da Allah a fassara min, ku tashi lahiya. Sako daga Zainab 'yar Akija.
To waɗanda mahalkayan biyu duka suna da kusan ma'ana da take kusa da juna. Ita dai yan alwala wani lokaci yana nuna biyan buƙata ne mutum zai samu kuma ya gode ma Allah, musamman in ya ga yayi alwala yayi nafila. Shi kuma karatun Fatiha, mun san Fatiha tana da abubuwa da yawa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ita Fatiha tana magani, ruqiya ce, kuma su malamai sun ambace ta kanzi. Wani lokaci kuma ita Fatiha warkaswa ce ga wanda yake bai da lahiya, yana samu, yana jin dama in ya mafalki yana karatunta, da dai sauran abubuwan da take da su. Amma dai mafalkinta ya nuna wata buƙata ce ta za ta biya.
Assalam malam, na mafarki an yi min izini da karanta Suratul Saba'a.
Suratu Saba'a, to mace ta ko namiji?
Ba wannan bayanin a cikin saƙon gaskiya.
To ana dai son ya shiga cikin mutanen da aka ce ma wato masu zuhudu, masu dai gudun duniya, ka tsare addini.
To.
Kawai ana mai umarni da ya yi haka nan ne don ita surar ta ƙunshi waɗannan abubuwa.
To ga wani dai saƙo da ya ce, assalamu alaikum malam, ina da aure, na yi mahulkin haƙora na duk cire, na tara hannu, wato duk sun cire, na tara hannuna suna zuba a kansu.
Sun ko kuɗi na mutum zai samu.
To Allah ya saka aishe ma an samu. Assalamu malam, ina da tambaya, ni ko kuma ita bazawara ce. Mijina ya rasu shekara 6 kenan, kuma ina yawan mafarkin na ya aure, amma kuma sai in gama marigayin ne na aura. Me fassarar wannan mafarkin nawa? Na gode.
To aure dai za ta yi, domin shi ga ka'ida ta malaman fassara mafalki, idan ka yi mafalki da abin da bai yiwa, misali kamar lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya mafalkin wani daga cikin sahabban shi, akwai wani sahabi wanda ake kira Attabu ibn Usaidin, wanda shi gwamna ne, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bashi mukamin matsayin gwamna a Makka.
haka Na'am.
To kuma akwai cikin yan uwansu shi wannan Attabu din. Akwai yan uwa ne waɗanda an kashe wani cikin wajen yaƙin Badar kuma ya mutu kahiri. To sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya mafalkin shiga shi ya shiga aljanna. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya tashi sai ya tawilin malika ya ce ba shi ba ne, dan uwa ne ne ya hodi wani daga cikin yan uwansu, ya ce yan uwan shi wannan wanda an haka shi yana kahiri, amma akwai dan uwa ne cikin mu'mine musulmi.
Na'am.
Sai Annabi ya ce ba wancan ba ne, wanga ne.
To ishara ce ga wannan kenan.
Eh, ya nuna tunda shi wancan ya mutu kahiri.
Na'am.
Don haka mulki na intikali daga dan uwan wani zuwa wani. Ma'ana na tashi dan uwa na iya yi ma dan uwa ne maholki. Kai maholki ba naka ba ne, na dan uwanka ne. To shine su malaman sarar mulki suka yi amfani da ita. Yanzu ita ta ce ta yi mafalki an darma mata arme da shi, wanda ya zamanto bayan ya rasu ne. To kuma yanzu ba ta yi auren ba. To sai su malaman fasarar mafalki suka ce to arme dai ne za ta yi. Za ta yi auren tunda shi bai yiwa ta koma arme ne yanzu tana iya bayan ya rasu.
To Allah ya samu dace. Ga wannan saƙon da yake cewa Allah gafarta malam, ni yar jihar Zamfara ce, aure ya kawo ni Sokoto, wato ina da yaro ɗaya, ina yawan mafalki ina karatun suratul qalam. Me ya fassara don Allah malam?
Suratul qalam. To tana da tawili da yawa daban-daban, wanda da a ce ta haɗi cewa kilan tana hanyar karatu, sai a ce to Allah zai ba ta fasaha cikin harkar karatu, domin ita wannan sura tana da wannan tasiri a wajen malaman fasarar mafalki. Wani lokaci kuma za a hore ma mutum ilimi, Allah zai ba shi ilimi.
To Allah shi sa mai amfani ne. Assalamu alaikum. Tambaya ta ga malam, ni matar aure ce, sunana Maryam, sunan to ba kama suna dai. Ta ce na yi mafarkin mijina yana zina, subhanallah. Sai na tashi na karanta Falaki da Nasi, bayan na kwanta kuma sai na koma yin mafalki yana yi. Menene fassarar mafarki na?
A yanzu ita hankalinta ya tashi, ganin takardu wata matsala ta.
Na'am.
Yanzu na muna cikin watanni ayyamul hajji, wato kwana 70 waɗanda ake yi na aikin hajji, na ganin sun kama. To in an yi irin wanga mafalkin bai da matsala. Ya nuna aikin hajji ne mijinta zai tafi yayi. Da ba cikin waɗannan wannan lokutan ba ne, to ya nuna yaudarar ta ne zai yi. Khiyana ce. Amma tun da waɗanga ayyamul hajjin sun kama, kwanakin nan 70 na aikin hajji, to in mutum bayan mahalkin ya tafi gidan mata ya biɗi mace, to ya nuna aikin hajji zai yi. In har ya yi fajircin da ita, to zai yi aikin hajjin. Ko mutum ya mahalkin ya tara da uwa ta, ko mutum ya mahalkin ya tara da ƙauna ta, duk dai waɗannan da Ubangiji ya ce hurrimat alaikum ummahatukum har zuwa ƙarshen waɗanda Allah ya tsana.
Allah ya haramta.
To duk wanda mutum ya mahalkin ya tara da ita cikin su, Su ba su ma da ka'ida sai ayyamul hajji sun kama. Mahiyan mutum ko babu lokacin hajji ya mahulki ya sadu da ita, to ya nuna cewa zai ta yi aikin hajji. Amma akwai waɗanda su kuma suna da istisna'i, an ce sai in kwanakin hajjin sun kama.
Wato suna da keɓanta.
Suna da keɓanta, kamar irin waga mutum ya ga karuwa bai santa ya ta yi zina da ita, shi sharaɗi ne sai ayyamul hajji sun kama.
Sai a Wato kwanakin hajji.
kwanakin nan na aikin Hajji.
Haka, to Allah ya sa.
Don haka mijinta in Allah da akwai yiwuwar zai haji, ba dole na sai bana gaba, tunda an ce bana ba Ana ma ishara da abu kahin tawowa ta da shekaru kawai da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya mahulkin gashi sun shiga sun yi aiki abin nan haji, amma kuma shekara ba a bari an kai ba.
Bana ba a yi. Gaskiya ne.
Sai an ka koma, sai baɗi an kai, eh.
To Allah shi sa kari over ta zai yi wata shekara. To assalamu alaikum, suna na Hassan Abubakar daga Jimeta Yola North, wato Yola ta Arewa, jihar Adamawa. Malam mai sannan ku da ƙoƙari. Don Allah ina so a fassara min mafarki na, wato na mafarkin abokina yana hura min zuciya da iskar bakinsa, ni kuma ina kwance ina kallonsa, kuma ya daɗe ba mu haɗu ba da shi. To malam, kaji wannan mafarkin.
To shi wanga shi ma yana da abu biyu. Shi su malaman fasara mafalki sun ce in mutum mafalkin kawo wani ya fura mai iska ga bakin shi, an yi son awa mace haka nan, musamman mace mai aure an yi son a yi mata haka nan, domin samun ciki ne za ta yi tare da mijinta, musamman wadda ma ta daɗe bata haihu ba, in ta yi wannan mulkin Allah da za a samu, domin wancan abin da ya faru da Maryam alaihi salam da Jibrilu alaihi salam. To sai amma shi ko wanda ba haka nan ba namiji, to yana iya ɗaukar wata damuwa ce, ko kuma ka yi abu ba daidai ba. Don Larabawa suna da wannan karin magana, in mutum ya yi abu wanda ya yi kuskure ne, sai su ce na fahata fi gairi darmin, wato kayi bushi inda ba daidai ba.
Na'am. To Allah shi samu dace ya kare mu. Sunana Rukayya, salam malam, na mafarkin na fada cikin ramin toilet, kashi duk ya bata min kafa, don Allah a fassara min, kuma ita matar aure ce, ina zama a Sokoto.
To Allah sauka damuwa ta.
To Allah shi yayi. Assalam, Allah gafarta malam, ni na kasance na mafarkin wani dan majalisar tarayya ya bani takalmi sababbi, kuma ba ni kaɗai aka baiwa takalman ba, muna da yawa kuma kowa sabbi ne. Shine nake so a fassara min wannan mafarki, sako daga Bi Garba Shuni.
To da ya haɗa muna kan sana'a ta da an sani, don takalma wani lokaci cewa ya ba mutane da yawa ya tashi daga yawancin, wani lokaci an samu takalma ya nuna aure ne, wani lokaci ya nuna kasuwanci ne. To shi ba a san mina ne yake ba. Wani ma lokaci aiki ne mutum zai samu. To amma ba a sanin matsayin shi ba.
To ga alamu dai kila alheri ne.
Alheri na dai. Da dai an san yayi bayani sosai.
Da sai da kila ya bayyana yanayin shi karan kai ne da sai mu to Allah ya samu dace, kila nan gaba sai ya kiyaye. Assalamu alaikum malam, bani da aure, na mafarki na fada cikin gulbi ya mutu ko kuma ita ta mutu, don Allah menene fassara wannan mafarki?
Mutum ya haɗa gulbi shi mutu. In Allah ya da mutum zai yi shahada.
To Allah ya samu.
Allah ya da mutum zai yi shahada, don wancan hadisin na Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya lissafci masu shahada. Sai dai shi abinda ɗaya ba a so a nutsar da mutum.
Wani ya nutsar da
wani ya nutsa sheka. Shi an ce ga kahiri ɗaya yake da kyau, in ji su malaman hasarar mawalki.
Na'am.
Don ya nuna yanzu kahiri ya mawalkin gashi ɗaya an nutsa shi cikin ruwa ya mutu ciki, to zai musulunta ne.
To.
Don lokacin da Fir'auna ya ga azaba ya yi ƙoƙarin ya yi imani, amma Ubangiji bai yadda ba.
To haka. Assalam malam, na yi mafarkin hadari ya taso da iska, duniya ta yi jajir, hankalin mutane ya yi matuƙar tashi, wasu suna kiran sallah. Me ma'anar wannan mafarki malam?
To gaskiya ga irin wanga yanayi, in an kai irin wanga maholkin ya nuna cewa wata jarabawa ce Allah zai wa mutane don laihin da sun ka aikata.
Subhanallah.
Domin ita sama tana matsayin ta sama. Duk abin da ya shito cikinta ya danganci mina ne ake gani. Kamar wadda aya Alkur'ani ka cewa wa fi sama'i rizqukum wa ma tu'adun. Alheri yana zuwa daga sama, shine ruwan sama, kuma da sauran abubuwan da ake samu alhairai, sa'annan kuma da kicin da aka yi ma mutane.
A ce musu in mutum ya kaza za a yi mai kaza, kuma duk dai ta hanyar nan da dai duk abin da ya shahi wannan. To malaman fasara mafalki sun ce idan an ka samu a yanayi an kai mafalkin sama ta canza ta yi irin wannan, musamman ta yi jajir ɗin nan, to ya nuna Ubangiji zai jarabi mutane dalilin wani abu da sun ka aikata.
To Allah shi samu dace. Assalamu alaikum malam, sannunku da aiki. Malam, ni bani da aure, amma na taɓa yin auren, ba na yin wata sana'a, yara na uku. Na mafarkin na kama wani aljani fariƙal, na riƙe hannayen shi sosai, ina karanta a a'udhu billahi minash shaitanir rajim, shi kuma sai kallo na yake. Ku tashi lafiya. Asma'u daga Ƙofar Marke.
To gaskiya Allah zai mata tsari daga sharrin jinni.
To.
Don akwai hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya magana lokacin da wasu sahabbai, wani na faɗa ma ɗan uwan shi magana, rai ne ya ɓaci, fuska ce ta canza. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce na sa abin da ke damun shi. Ya ce da yanzu ya karanta ya ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, ya ce da zai dawo lahiya lau.
Na'am.
To yana karanta kuma sai komo babu bacin rai, babu damuwa gare shi.
Na'am.
To shine su malaman fasarar mulki suka ce idan ka gani irin haka, to ya nuna mutum zai samu tsari, Allah zai tsare shi daga shedan, ko kuma in iska ne kuma Allah zai tsare shi daga iska saboda karatun ita wannan isti'aza.
Isti'aza. To Allah ya samu dace. Assalamu malam, ni ce na mafarkin muna karatun Suratul Naba'i, wato amma cikin kira'a da ni da abokaina su biyu a ƙuryar ɗakina, daga wata baiwar Allah. To ka dai ji malam.
To ita ma dai ita wanga mahalkin ya keɓanto gare ta kawai ne, nata ne. Akwai abu uku in Allah so za ta same su. Za ta samu yabo ga mutane, mutane za su yaba mata ga irin kirkin ɗabi'unta, kuma za ta samu abubuwa ɗabi'u masu kyau. Allah zai azita ta da waɗannan ɗabi'u masu kyau, don ita wannan surar tana magana ne kan abin da ya shafi waɗanga abubuwan.
To assalamu alaikum, suna na Hawwa'u, ina Riƙilla, ban taɓa aure ba, ni haifaffar garin Makka ce. Amma yanzu na dawo Najeriya, ina yawan mafarkin na koma, wata rana kawai sai na tsinci kaina a can. Rannan sai na mafarki na shiga jirgi ya tashi da ni.
To wanga kam in dai ta san bata damu da komawa ba, don shi wannan yana cikin ƙa'idodin da aka kiyayewa. In abu yana cikin ran mutum, to amma dai ga bisa ga galibi ya nuna za ta koma. Amma in ba ta kwanta da abin cikin ranta ba, in ta kwanta da shi to duk abin ya ɓaci.
To Allah ya sa mu dace. Assalamu alaikum malam, Allah ƙara lafiya. Ni matar aure ce. Ina da yara huɗu, asali na 'yar Maiduguri ce, mahaifina bai jima da rasuwa ba. Na mafarkin rayayyen kifi cike da kimanin robobi guda uku, mutane sun taru kamar ana buki. Jazakallah. To ka ji malam.
To kuɗi na za ta samu, don shi kihi shi dai ga namiji da bakin kwara guda zuwa kwara huɗu mata ne. In kai mulkin ka samu kihi kwara biyu, baka yi aure ban za ka aure mace biyu ko uku ko huɗu, da bakin nan sun ka tsaya. To da sun tashi da haka nan, to sun koma gehen kuɗi ne mutum zai samu. Sai dai kuma wani lokaci in mutum na da tsananin buƙata ya ga kwara guda tashi, kuma kihin babba ne ba irin ƙananan gaba, to ya nuna shi ko biyan bukatan ne.
To a gurguje malam, ga wani da yake cewa ko take cewa assalamu alaikum malam, na mafarkin matar da na saka ana bikin aurenta, na je ina taya ta murna kuma ban sake to wannan dai ban fahimci, wakila malam ka fahimci ma'anar rubutun.
Matar da ya saka.
Ina ga okay, to haka matar da ya saka ana bikin aurenta kuma ya je yana taya ta murna kuma bai sake aure ba har yanzu.
To shi koma mata, don kawai ya nuna dai tana cikin rene shi an wannan muhalkin.
Musamman in kila ba ta yi aure ba sai shi koma a gyara. To ina ga malam wannan ne saƙon ko kuma sako na ƙarshe da za mu ɗauka a cikin wannan shirin duba da lokaci. A karamakallahu muna matuƙar godiya da samun ka da kuma wato waɗannan bayanai da ka yi mana, da fata Allah ya saka da alkhairi. Masu sauraro, kakko sha'afa ka kuma kumanta za ku iya turo saƙonni ta hanyar 0706063.
6692 domin wato bayyana irin mafarke-mafarken ku tare da neman fassara su. Kafin nan, a madadin Malam wato Abubakar Aliyu Yakubu Gobirawa da ya kasance da ku a cikin shirin, sai kuma ni Nasir Ibrahim Jambuzu da na kasance tare da malam a cikin shirin, nake cewa mu haɗu da ku wani mako lafiya. Kafin nan, ga shirin Kasa Addininka.